24 ga watan Sha'aban, hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama 1447. Cikin yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatunmu na littafin Ashmawi wanda ake gabatarwa a duk sati a wannan masallacin na Fatahur Rabbani da ke garin Rimin Kebe. In Allah ya yarda za mu tashi babu mufsidatis salat, bayanin abubuwan da suke ɓata sallah. Wa tafsudu salatu bidhahiki, sallah tana ɓaci da tuntsirewa da dariya. Shine mutumin da yake cikin yin sallah sai ya dariyar da ta fitar da sauti, wannan sallar tasa ta ɓaci. Amma babu laifi dangane da mutumin da yake yin sallah sai yake karanta wasu ayoyi wanda sai ya ji abubuwa wanda suka ja tunaninsa har ya yi murmushi, hakan ba laifi ba ne. Amma fidda sauti a wannan yanayin dariyan to shine yake ɓata mutum sallar shi. Amdan kuma mutum ya da wannan dariyan da gangan ne, aw sahwan, ko a halin rafkanuwa. Wa bi sujudi sahwi li fadilatin, haka kuma sallah tana ɓaci ga inda mutum ya sujada ta rafkanuwa, ga inda ya tauye mustahabbi a sallah. Wa bi ta'ammudi ziyadati raka'atin aw sajadatin, da kuma gangancin ƙara raka'a guda ko kuma ƙara sujada guda da gangan. Idan mutum ya ƙara a kowace sallarsa ce sallar nan ta ɓaci. Aw nahwi dhalik fi salati, ko kwatankwacin haka a cikin sallah. Daga cikin abin da yake ƙara lalata mutum sallarsa, ma'ana sallarsa ta ɓaci, shine mutum ya yi ƙarin sallah adadin yawanta a halin rafkanuwa. Misali, mutumin da zai sallah asubahi sai ya manta sai ya raka'a huɗu, to wannan sallar duka ta ɓaci, sai ta ya sake sabuwa. Ko ya ƙara raka'a huɗu ko raka'a uku idan magariba ce, to wannan sallar ta ɓaci. Wabil akli wa shurbi bil kalami wa bil kalami amdan, haka nan kuma cin abu da shan wani abu a cikin sallah, sallar mutum ta ɓaci. Wabil kalami amdan, haka kuma da yin zance da gangan, sallar mutum ta ɓaci. Illa li islahi salati, sai dai idan an yi maganan don gyaran sallah ne, ba laifi ba ne ba. Ya halasta a cikin sallah idan an ga alamun sallar za ta iya lalacewa, an halasta mana ma iya yin magana kala uku. Saboda hadisin Zulyadaini, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ana sallah sai ya tsaya a raka'a biyu sai ya miƙe. Sai Zulyadaini sai ya miƙe sai ya ce, ya Rasulullahi, aqasratu salatu ya Rasulullahi am nasita? Ya ma'aikin Allah, shin an rage sallah ne ko kuwa an yi nasiyu ne? Sai Annabi sai ce da shi, a sadaka Zulyadaini, shin wannan magana da Zulyadaini ya faɗa yayi gaskiya? Ma'ana yana tambayar sahabbai kenan. Sai sahabbai wasu suka ce na'am, abin da Zulyadaini ya faɗa gaskiya ne. Kaga mun samu zantuka mutum nawa? Tambayar Zulyadaini, aqsaratu salatu ya Rasulullah am nasita, mun samu ɗaya. Sannan ta biyu inda ya ce a sadaka Zulyadaini, shin Zulyadaini yayi gaskiya? Na uku inda su ma suka ba da amsa suka ce da shi na'am. To don haka ya halasta A sallah, idan har liman yana kokontar sallar shi bata cika ba, ya halasta ya juyo tambaye mamu. Ba wai ya juyo duka ba, a an yi alama sallar nan tamu ta cika. In suka ce da shi eh, shi kenan, sai ya ƙarasa tahiyyar, sai ya sallama. Idan aka ce da shi da akwai raguwa, to amma idan su mamu su suka gano, misali gurin da za a zauna, sai liman sai suka ga ya miƙe, abin da shari'a ta ba su dama kai zai su yi masa tasbihi, sai masa subhanallah, subhanallah. Idan ko mata ne kadai shine liman, to su ba tasbihi za su yi ba, tafi za su yi, za su buga hannu, ya gane cewa nan gurin an sami tasgaro a wannan sallar. To wannan kenan. Idan kuma ya kasance shi a liman rafkanuwan tasa ce, ko da yake za mu zo a karatunmu na gaba. Sai ce wa tabdulu bi kathirihi, haka kuma sallar tana iya ɓaci a inda aka sami yawan maganar. Abin da aka yi magana, shari'a ta ba da dama shine zantukan kada ya wuce ƙwaya uku, amma in ya wuce uku, to wannan sallar ta ɓaci, sai an sake, duna yasirihi, kuma bayan mai yawansa. Wabin nafhi amdan, haka nan yin busa da gangan a cikin sallah. Mutum yana sallah sai wani abu ya ji shi a bakin, sai ya fito da shi, sai tuf ko ya busa shi, a wannan sallar tashi ta ɓaci. Wabil hadathi, haka kuma samuwar hadasi shi ma ya ɓata wa mutum sallah. Yana cikin sallah sai ya hutu, ko kuma bawali ya zo masa ya fita, ko kuma haka dai abubuwan da muka sani da matsayin hadasi. To in dai ya faru da mutum a cikin sallar sa, wannan sallar ta ta ɓaci, mutuƙar ba larura ba ne, mutuƙar ba larura ba ne. Tunda za ka samu mutumin da yake fama da yoyon fitsari, shi hukuncinsa daban, wannan hukuncinsa daban. To sannan mu sani a nan gurin shi malam ya gaya mana iya hadasi. A ɓangaren abin da ya shafi tsarki, abubuwa guda biyu da akwai hadasi, akwai khabas. Shi hadasi idan ya samu mutum, yana ɓata mutum sallah kuma ya ɓata alwala, sai an sake ta. Haka kuma kana cikin yin sallah sai khabasi, shine najasar wani, ta zo ta same ka, to wannan sallar ta ɓaci, amma alwalarka tana nan. An fahimta? Sannan sai ce wa zikirul fa'itati, haka nan tuna sallar da ta kubuce, ita ma ta ɓata wa wannan sallar da kake ciki, ta ɓaci. Mutumin da bai yi sallar azahar ba, sai aka zo ana sallar la'asar, sai da aka yi nisa sai tuna, a ai bai azahar ba, wannan sallar da yake ciki ta ɓaci. Sai ya koma gefe, sai ya tada iƙama, ya zo sallar azahar, domin ba a fara gini ta sama. Wabil qai'i in ta'ammadahu, haka nan yin amai, amma idan mutum yayi da gangan ɗinsa ya janyo aman, to wannan sallar ta ta ɓaci. Amma idan ya zamanto zara'ul qai'u ne, aman ne ya rinjaye shi kawai ya fito, shikenan. Wannan abin da zai shirya ya ƙoƙari kada ya zamanto ya cutar da waninsa. Wa bi ziyadati arba'in, haka nan da inda aka ƙara raka'a huɗu, arba'i raka'atin, raka'o'i guda huɗu, sahawan da halin rafkanuwa, fi ruba'iyyati, a cikin sallar da take da raka'a huɗu, an mata ƙarin huɗu, to wannan sallar ta ɓaci. Wa thulathiyati, haka kuma da ƙarin raka'a uku a sallar da ake mata raka'a uku kamar magariba. Wa bi ziyadati raka'ataini fi thulath fi thuna'iyyati, haka kuma inda aka ƙara raka'a guda biyu a sallar da take mai raka'a biyu ce, kamar sallar asubahi, to wannan sallar ta ɓaci, sai an sake. Wa bi sujudil masbuqi ma'a al-imami lis-sahwi qabliyan, haka nan yin sujadar masbuqi tare da liman ta rafkanuwa ta qabli, au ba'diyan, ko ta ba'di, in lam yudrik ma'ahu raka'atan, idan shi wannan mamudin bai samu ko da raka'a ɗaya tare da liman ba, Shi kuma a nan shine shi liman yayi sallama, sai wannan masbuki sai ya tashi zai ci ko raka'o'i guda, ko kuma tashi zai kawo sallar da ta kubuce masa, ko kuma bai ma samu ko da raka'a ɗaya ba, sai tashi zai kawo sallar da take kansa. To la'akari da limamin da ya biyo masallaci a yanzu ya tara an yi kabali ko an yi ba'adi, shi ma da ya idan sai ya kabali ko ba'adi, to shi wannan mamu sallahi, wannan mamun shine masbuki, sallan ya ɓaci. Tunda dama a sallah muna da masu bin liman nau'i uku: akwai sabiki, akwai masbuki, sannan kuma akwai muqayyad bil imami. Sabiki shine wanda aka tada iqama tare da shi, to nan sabiki ne. Masbuki shine wanda aka wuce masa da raka'a ɗaya ko raka'a biyu. To su kuma sun kasu kaso biyu su ma: akwai wanda aka wuce masa raka'a ɗaya ko raka'a biyu, to shi wannan sunansa masbuki. Shi kuma na ukun su, na biyun su, shine wanda shi ya zo ya tara an ɗago daga raka'ar ƙarshe, ruku'un raka'ar ƙarshe. Kaga shi wannan ko raka'a ɗaya bai samu ba. To shi hukuncinsa, shi sunansa muqayyadun bil imami, yana da wata alfarma ta da baibayin wannan limami, amma bai da wani liman, bai da wani haƙƙi a kansa ko ɗaya. Su kuma waɗancan mamu su ne ake ce musu masjunul imam, wanda suke cikin kurkukun liman. Da haka duk ɗan kurkuku ba zai wani aiki ba sai abin da aka sa shi, kuma sannan sai an aikata shi ma sai ya aikata. Idan aka idar da sallah, shi wannan mamu da ya zo daga baya an wuce shi da raka'a ɗaya ko raka'a biyu, sai ya ga ya miƙe, musamman ma ba'adi, yana liman yana yin sallama, sai ya miƙe zai ci ko raka'a ɗaya, sai ya ga liman ya tafi yin sujada ba'da salami. To kaga wannan mamu da ya zo, to don haka wannan sujada ɗin ta same shi, yana kawo cikon raka'a ɗaya sai ya yi sujada ba'da salami shi ma. Amma shi kuma wancan da ya zo, yana zuwa ya kabbara zai ruku'u, ashe raka'ar ƙarshe ce, liman kuma sai ya ɗago. To shi ma da ya ga an tafi yin sujada ba'da salami, to shi kuma hukuncinsa ba ba'adi a kansa, babu ba'adi a kansa. Saboda menene? Bai samu ko da raka'a ɗaya tare da wannan limamin ba. To idan kuma ya kuskure ya wannan sujada, shi wannan mai yin sallan ba da sallah, sallah ta ɓaci. Allah ya fahimtar da mu. Sai ce wa bi tarki sujudi qabli, haka nan da inda mutum ya bar sujada qabli, in kana an naqsi thalasi sunanin, idan ya kasance a inda ya tauye sunnoni guda uku ne, kuma wa ƙala lokacin tunawarsa ya yi tsawo da lokacin da ya sallah, tsakanin tunawarsa da lokacin da ya fita daga sallah lokacin an samu tazara, to wannan sallar ta ɓaci, sai ya sake ta. Wallahu a'lam, Allah shine ya bar wa kansa sani. Da haka ‘yan uwa, wannan karatun yana da matuƙar fa'idan gaske sosai, a dinka tsayawa a nutsu, a yi ta'ammukin nazari cikinsa, a zurfafa nazari cikinsa, saboda ƙadiyya da yawa tana faruwa. Kwanan nan akwai wanda aka zo aka yi sallah tare da shi, an wuce shi da raka'a ɗaya, yana zuwa an kawo shi raka'a guda biyu, a raka'a uku kai, sallar isha ce, an yi raka'a uku da shi, sai liman ya sallama, ma mu suke sallama, shi ma sai ya sallama. Sai aka yi masa magana, aka ce da shi akwai raka'a ɗaya a kanka. Sai miƙe sai kawo cikon raka'a ɗayar a kansa. Kaga shi wannan mutum hukuncin ƙabali ce, ba'adi ce ta kama shi, saboda yayi ƙari, yayi ƙarin kalmar a sallama. To da aka gaya masa akwai raka'a ɗaya ya kawo ta, sai aka ce masa zai yi ba'adi, bai ma santa ba, sai tashi ya tafiyarsa. Kaga wannan babban matsala ce da yawan gaske wasu a haka suke tafiya. Kuma wannan karatun da ya shafi fiqh, mafi yawancin matasanmu da makarantunmu ba karantar da yara shi ake yi. Abin da aka fi mai da hankali a kansa shine karatun Alkur'ani mai girma da wasu sashen hadisai, sai azkar. Wannan kuma shine lubbin ibada gabaki ɗaya. Kuma shi fiqhu ba ɓangaren abin da ya shafi sallah, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mu: Awwalu ma yuhasabu bil abd yawm al-qiyamati min amali salat. Annabi ya ce farkon abin da za a fare mutum hisabi a cikin aikin sa ran gobe kiyama sallah ce. Idza salahat faqad aflaha wa anja. Idan sallar shi ta yi kyau, da ana duba aka ga sallolin shi duka sun inganta, Annabi ya ce haƙiƙa wannan mutumin ya rabauta kuma ya tsira, dan ba zai shiga wuta ba. Amma idan ya zamanto sallarsa an samu tasgaro, ya ce faqad khaba wa khasira, haƙiƙa ya taɓe kuma ya yi asara. Don haka ‘yan uwa, yana da matuƙar fa'idan gaske a mai da hankali akan abin da ya shafi lamarin sallah, wanda ita ce tuhin ibadar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana alƙawari da yake tsakanina da ku al'ummar musulmi shine sallah. Duk wanda ya batta, to haƙiƙa ya bar addini, kuma wanda ya tsaye da ita, haƙiƙa ya tsaye da addininsa. Ma'ana tsaye da ita shine ya zama to duk wasu haƙoƙi nata ka san su kuma kana ba da shi gwargwadon ikonka. To wannan shine ma'anar wa man aqamaha faqad aqama ad-dina. Allah ya taimake mu. Ban sani ko da akwai mai tambaya. Babu, za mu shiga littafin Mukhtar al-Hadith ko Mukhtar al-Ahadith insha Allah. Alhamdulillah.